Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa Iran ta yi barazanar janye matakin da ta ɗauka na buɗe mashigar Hormuz ga jiragen ruwa matuƙar Amurka bata kawo ƙarshen takunkumin hana jiragen ta wucewa da ta sanya a tekun Gabas ta Tsakiya ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gargaɗi Belarus akan shiga yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. A Najeriya da alama an ja daga tsakanin shugaba Bola Tinubu da jagoran 'yan hamayya Atiku Abubakar biyo bayan wasu kalamai da Atikun ya yi yayin wata hirar da aka yi da shi a baya-bayan nan.
Alamun shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa bai ji wannan gargaɗi na Bahaushe ba akan cewa idan za ka yi sara ka duba bakin gatari, domin maganganun da ya yi a waɗannan tattaunawa ba su kama da maganganun da ya kamata a ce a matsayin shi ya fito ya yi su ba.
Har wa yau a Najeriya masana na ci gaba da jan hankalin jama'a su rungumi babban 'yan tada kayar bayan nan da aka sako a baya-bayan nan bayan gyara tunaninsu.
A rungume su, a rage tsangwama, kar a kyare su, kada a ƙi su, su ma idan suka dawo su kuma su yi abubuwan da al'umma za su so su. Ma'amala mai kyau, kuma lokacin da suke neman wani taimako ko wata shawara, ya kamata al'umma gari su yi ƙoƙari su ba su.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Iran ta yi barazanar janye matakin da ta ɗauka na buɗe mashigar Hormuz ga jiragen ruwa matuƙar Amurka ba ta kawo ƙarshen takunkumin hana jiragen ta wucewa da ta sanya a tekun Gabas ta Tsakiya ba. Shugaba Donald Trump ya dage cewa matakin zai ci gaba da kasancewa har sai an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Yana gargaɗin watakila Amurka ba za ta amince da sake tsagaita wutar da wato da tsawaita tsagaita wutar da ke ci gaba ba idan har ta ƙare ranar Laraba.
Tehran has also denied Mr. Trump's claim that it would work with the US.
Wakilin BBC ya ce hakanan Tehran ta musanta kalaman shugaba Trump ɗin na cewa za ta yi aiki da Amurkar domin gano sinadarinta na uranium da kuma aika shi zuwa Amurka, inda wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya ce ba a ma taɓa kawo wannan batu a tattaunawar da ake yi ba. Shugaban Lebanon ya bayyana cewa ƙasarsa na shiga wani sabon muhimmin mataki domin mayar da tsagaita wuta ta wucin gadi tsakaninta da Isra'ila ta dindindin. A jawabin da ya gabatar ta talabijin kwana guda bayan tsagaita wutar ta fara aiki, Joseph Aoun ya ce Lebanon ba za ta sake zama saniya da akalar kowa ba.
هدفنا واضح ومعلن: وقف العدوان الإسرائيلي.
Ya ce burinmu a bayyane yake: kawo ƙarshen mamayar Isra'ila da kuma janyewarta daga yankunanmu da bawa mutane damar komawa gidajensu don zaunawa lafiya kamar kowa. Ya kuma yi alkawarin cewa rundunar sojin Lebanon za ta karɓi iko da yankunan kudancin ƙasar da zarar Isra'ila ta janye dakarunta. Tun da farko shugaba Donald Trump ya ce ya haramta wa Isra'ilar sake kai hari Lebanon. Sai dai bayanai na cewa tun daga lokacin zuwa yanzu an kashe mutum guda sakamakon wani harin jirgi marar matuƙi da Isra'ilar ta kai. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta ce ta gudanar da wata tattaunawa mai ma'ana da shugaban kamfanin kere-kere na Anthropic bayan watannin da aka shafe ana takaddama tsakaninsa da ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon. Fadar White House ta ce an tattauna da Dario Amodei, shugaban kamfanin, akan damar yin haɗin gwiwa tare da tabbatar da tsaro. A farkon wannan shekara ne shugaba Trump ya umarci hukumomin gwamnati su daina amfani da kayayyakin kamfanin fasahar bayan da kamfanin ya dage kan sanya matakan kariya domin hana amfani da na'urorinsa wajen sanya ido kan jama'a a cikin ƙasar da kuma samar da makaman da za a iya juyawa a yi amfani da su ta hanyoyin da bai amince da su ba. Sai dai wata sabuwar fasaha da kamfanin ya samar da ake kira Cloud Mythos ta samu karbuwa a duniya, inda ake kallonta a matsayin wata muhimmiyar hanya da za ta iya inganta tsaron duniya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sake sabunta sassaucin da ta yi wa ƙasashe na ba su damar sayan man fetur ɗin Rasha da aka sanya wa takunkumi na tsawon wata guda, kwanaki kaɗan bayan ta ce ba za ta yi hakan ba. Wannan izini ya shafi man da tuni yake kan jiragen ruwa a teku. Matakin na da nufin rage tasirin tangarɗar samar da mai da yaƙin da ake yi da Iran ya haifar.
Sai dai matakin ya fuskanci suka daga ƙasashen Turai waɗanda ke son hana Rasha samun kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen yaƙin da take yi da Ukraine. To shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya gargaɗi Belarus akan shiga yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. A wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce ana gina sabbin hanyoyi da wuraren girke manyan makamai a Belarus kusa da kan iyaka. Ya kuma shaidawa shugabannin Belarus ɗin cewa Kyiv za ta kare kanta daga duk wani hari. Belarus dai yana ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Rasha, kuma sojojin Rashar sun kai wasu cikin hare-haren da suke kai wa Ukraine daga Belarus. Wani umarni da aka bayar ranar Juma'a na ɗibar 'yan Belarus domin shigar da su aikin soji ya janyo fargabar cewa watakila ƙasar na shirin bayar da taimako ga Rasha kai tsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya nanata cewa ƙasarsa wato za ta kwato sinadarin uranium ɗin da Iran ta inganta a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Shugaba Trump ɗin ya kuma dage cewa za a ci gaba da killace tashoshin jiragen ruwan Iran har sai an sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Ita kuwa Iran ta ce za ta rufe mashigar Hormuz idan har Amurka ta ƙi janye shingen da ta yi mata. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jawabin da ya wa magoya bayansa a jihar Arizona, Mr. Trump ya ce Amurka za ta yi aiki tare da Iran ta hanyar amfani da na'urori masu yawa don tono abin da ya kira ƙurar nukiliyar da hare-haren jiragen saman Amurka suka binne a bara, kuma a cewarsa za a wuce da sinadarin Amurka. Tun da farko kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce ba za a tura sinadarin uranium a ko'ina ba, kuma ba a taɓo batun a tattaunawarsu ba. To sai dai shugaba Trump ya dage da cewa Amurka ba za ta janye matakin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran ba, sai bayan sun sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasarsa da Iran ɗin. Ya kuma yi gargaɗin cewa watakila ba zai tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta baya-bayan nan idan wa'adinta ya zo ƙarshe a ranar Laraba mai zuwa ba. A ɗayan ɓangaren, a martanin da ya mayar a kafofin sada zumunta, kakakin Majalisar Dokokin Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya yi barazanar soke matakin sake buɗe mashigar Hormuz idan Amurka bata janye matakin toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasarsa ba. Ya kuma jaddada cewa kawo yanzu mashigar na ƙarƙashin ikon Iran. Sai da duk da sanarwar sake buɗe mashigar, shugaban hukumar kula da jiragen ruwa ta duniya Arsenio Dominguez ya ce akwai matakan da ya kamata a ɗauka domin tabbatar da tsaron jigilar kayayyaki. Tuni dai farashin mai a kasuwannin duniya ya faɗi matuƙa bayan sanarwar da Iran ta yi akan sake buɗe mashigar Hormuz.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka je Najeriya, wata hira da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya da gidan talabijin na Arise na ci gaba da jan hankalin jama'a da haifar da cece kuce, har ma fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani kan kalaman da ya yi da ta ce na cike da kurakurai. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya kuma bayyana martaninsu a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mun saurara kamar yadda sauran 'yan Najeriya suka saurari hira da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi, cike da mamaki da kuma takaici na ganin irin kalaman da ya yi da kuma yadda ya nuna son rai da kuma mantawa da al'amuran da suke faruwa ko kuma suka faru a ƙarƙashin shugabancinsa. To amma alamun shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa bai ji wannan wato gargaɗi na Bahaushe ba akan cewa idan za ka yi sara ka duba bakin gatari, domin maganganun da ya yi a waɗannan tattaunawa ba su kama da maganganun da ya kamata a ce a matsayin shi ya fito ya yi su ba.
Kamar waɗanne maganganu kenan?
Yanzu misali, duk wanda ya san Najeriya ya san cewa ka zo ka ce wai ba za a yi mulkin karɓa-karɓa ba, to baka yi wa Najeriya da haɗin kanta da kuma zamantakewarta adalci ba. Domin mulkin karɓa-karɓa ɗin nan ya riga ya zama mana jiki, ya zama mana wani ɓangare na tafiyar da ƙasa tare kuma da samun haɗin kan mutanenta. To ka zo ka ce kai ba ruwanka da wannan, to ya nuna cewa ya nuna rashin yi wa mutanen Najeriya Adalci ko kuma girmama wasu sassa na Najeriya.
Amma kuma kamar yana nufin cewar cancanta da kuma ƙoƙarin ceto ƙasar daga mawuyacin hali da ta auka ne ƙarƙashin wannan gwamnati yasa yake tunanin hakan.
To ai cancanta ba yana nufin babu inda babu wanda ya cancanta. Idan cancanta ne, ya goyi bayan wani daga wancan ɓangare na abokan zamanmu na kudancin Najeriya domin a adalcin cewa a yanda muka shekara 8 su ma a ba su dama. Domin wannan ba da dama ɗin hanya ce, kamar yadda na ce, ta adalci ta kuma ƙoƙarin girmama juna tare da dawwamarwa da ƙasar mu zaman lafiya. Amma ka zo ka ce in kana magana cancanta, ka zo ka ce a'a, dole kai da kake daga wani waje za ka yi tsalle ka tuma ka ce sai ka karɓi abin da yake ya kamata a ce wani waje ne, to ka ga ba a yi adalci ba. Sannan kuma abu na biyu, ya yi magana cewa wai zai soke duk wani aikin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. To kaga wannan ma magana ce wadda bai kamata a ce ta fito daga mutumin da yake neman shugabanci kamar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba. Domin idan ka ce za ka soke duk wani abu da gwamnatin Tinubu ta yi, akwai abubuwa da yawa na alheri, akwai mutane da yawa waɗanda aka canza musu rayuwa a wannan gwamnati, wanda idan ka ce za ka tsayar da wannan, ka nuna cewa baka damu da su ba, kuma ka nuna cewa kyautata rayuwar jama'a bai shafe ka ba.
To amma baka jin cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ambata haka ne bisa la'akari da yawan kuka na halin matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya da kuma wasu tsare-tsare ko manufofin gwamnati da aka bullo da su da ke ta wahalar da jama'a?
To ai ko da kana magana akan abubuwan da suka kawo kuka, ba a yin ɗiban karan mahaukaciya komai da komai, sai ka ce a'a, wasu abubuwan da kake tunanin sun kawo kuka ka ce za ka yi, watakila mutum ya ce zai canza su, amma ba wai ka ce wai duk abin da gwamnati ta yi za a canza ba. Ai akwai abubuwa da yawa masu kyau, kuma ko abubuwan da suka kawo kukan nan na wani ɗan lokaci ne, kamar yadda muka sha faɗa. Kukan nan na wani ɗan lokaci ne, kuma ko yanzu ana ganin sauye-sauye, kuma hasken nan yana ci gaba da zuwa. In Allah ya yarda kuma za a fita daga wannan ƙangi, za kuma a shiga sabon shafi kamar yadda alƙaluma suke ƙara nunawa.